أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccinmu da ya nuna mana wannan marece mai albarka na Litinin, wanda ya daidai da 27 ga watan tara shekara ta 2021 miladiya, kamar da malaman tarihi suka faɗa. Za mu ci gaba da tafsirin da muka saba yi tsakanin magarba da isha'i. Muna fatan Allah shi taimake mu. Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ardi, Allah shine hasken sammai da ƙasa. Ya ce masalu nurihi, misalin hasken Allah, kamishikatin, kamar wato fitila ce, kamar taga ce, fiha a cikinta misbahu akwai fitila. Don haka kama a samu taga ta masallacin nan sai a aza fitila, kaga za ta haska ciki ta haska waje. Sai aka ce almisbahu, ita fitilai, fi zujaja, wato a cikin kaskon ƙarau take. Azzujajatu, shi kuma kaskon ƙaran, Allah Maɗaukakin sarki ce ka annaha kaukabun durriyun, kai ka ce tauraro ne mai hasken gaske. E, kamar hitilan mota, ko kuma in ka je binni za ka ga akwai fulorisin da ake sa kwai ciki mai ƙawa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna, wato ana hurawa daga itaciya mai albarka wacce take itaciyar zaitun. Sai aka ce la sharqiyatin, ba wata gabas ba ita zaitun ɗin, wala garbiya, ba kuma ta yamma ba. Misali dai ne Allah ya ce ya kadu zaitu ha yudhi'u, wato manta ya kusa ya haske ita zaitun, walau lam tamsashu narun, ko da wuta bata shafe shi ba. Sai aka ce nurun ala nur, haske ne bisa haske. Don haka a nan Allah yana nuna ma hasken shi kowa na ɗosana ta da masu imani da marasa imani. Allah maɗaukacin sarki ya ce ya hadillahu li nurihi may yasha, wa Allah yana shiryar da wanda yake so da haskensa. Wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas, Allah yana buga misali ga mutane. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah ga dukkan komi masani ne. Sai gaba ya ce
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Allah ya ce fi buyutin, a cikin gidaje, shine a cikin ɗakuna na Allah, su ne masallatai. Azinallahu, wanda Allah ya yi izini an turfa a ɗaukaka gininsu. Ana son da an taso gari, da an taso ma gari a ga ginin da ya fi kowane tsawo da ƙawa a gana masallaci ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yi zukara fi hasmuhu, a riƙa ambatan sunan Allah a cikin masallatan. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asali, wato rijalun, mazaje, wasu mazaje na musamman, Allah ya ce suna tasbihu ga Allah cikin masallatan safiya da mareci, wanda su mazajen nan la tulhihim tijaratun, Kasuwancinsu, wato na su je wani gari su sau kaya su kawo wani gari su saida, bai shagaltar da su. Wala bai'un, ko kuma cinikinsu na yau da kullun, shago gare su ko rumfa ko wata masana'anta, bai shagaltar da su an zikirin lahi, gabarin ambatan Allah. Wa iqamis salati, suna tsaye da sallah kan lokacinta. Wa ita'iz zakati, kuma suna ba da zakka. Me yasa suke wannan aikin? Ya khafuna yawman, suna jin tsoron wani irin wuni wanda ta taqallabu fihi alqulubu wal absar, wanda zakata ke jujjuyawa, wato suke jujjuyawa da idanuwa a cikin wannan, shine wanda ido zai rena fata. Yaya?
ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Yace liyajziyahumullahu, dan Allah ya sakan ya masu ahsana, mafi kyawun ma amilu, abin da suka aikata, wa yazidahum, kuma Allah ne masa ƙari min fadli, daga fifikonsa. Wallahu yarzuqu man yasha, Allah yana azurta wanda yake so da gairi hisab, ba tare da lissafi ba. Sai gaba ya ce
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفيه حسابه والله سريع الحساب.
Allah ya ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, Allah ya ce a amaluhum, ayyukansu da suke, Allah ya ce kasarabin, kamar ƙyalli ne, biqi'atin, a faƙo. Shine ayyukan kafirai. Bari a yi ma misali da abin da ka sani, kamar ruwa ne a saman kwalta da bazara. Idan kana tafiya kamar kilomita 1 ko 2 sai ka hango kamar ruwa. In ka isa wurin sai ka gaba ruwa ba ne, kuma gaba ma ka ga ruwan, ka isa ka gaba ruwa ba ne. To shine Allah ce ayyukan kafirai kasarabin, kamar wato kyalli ne, biki atim, a fako, ya hasibuhu zam'anu, az-zam'anu mai jin kishirwa, ya hasibuhu ma'an, yana tsammanin ruwa ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce hatta iza ja'ahu, har lokacin da ya je wurin kyallin nan, lam yajidhu shay'an, sai bai samu komi ba. Don haka kafirai kullum tunaninsu za su ci nasara su daƙila musulmi da musulunci har kullum, kamar yadda mai jin ƙishirwa zai je ga ƙyallin can ya gaba ruwa ba ne. To haka kullum suna ta abubuwa na su daƙila musulunci, gani suke za su ci nasara, sai ba su ci nasara ba. Wa wajada Allah indahu, sai ya samu Allah a wurinsa, fawafahu hisaba, ya cika mashi aikin shi. Shine mutum na kahiri yana ta ƙoƙarin ya daƙile musulunci har ya koma ga Allah bai ci nasara ba. Ya ce wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawa binciken aikin bayi ne. Sai gaba ya ce
أو كظلمات في بحر اللج يغشيه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يريها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
Allah shi kare mu. Allah ya ce auka zulumatin, ko kuma kamar dufai ne, fi baharin, a cikin teku, lujiyin, wanda yake mai zurhin gaske. Allah ya ce ya shahu maujun, sai igiyar ruwa ta lulluɓe wannan wato duhu. Allah maɗaukacin sarki ya ce min fauqihi maujun, saman wannan igiyar ruwan sai kuma ga wata igiyar ruwan. A nan Allah na kwatanta ma irin duhun da kafiri yake ciki ne na kahurci. Allah Maɗaukakin sarki ce min fauqihi sahabun, saman wannan igiyar ruwa sai kuma ga gizagizai. Sai Allah ce zulumatun ba'daha fawqa ba'din. Allah Maɗaukakin sarki ya ce dufai ne sashe saman sashe. Iza akhraja yadahu, duk lokacin da zai hidda hannunsa, lam yakat yaraha, bai kusa ya ga hannun nashi. Don haka kafiri duk irin yadda ake so ya yarda da Allah, to bai kusa da yarda da Allah saboda dukkan da yake ciki na kafirci.
Sai Allah ya ce wa mallam yaj'alillahu lahu nuran, wanda duk Allah bai sanya mashi haske ba, fama lahu min nurin, babu wanda ya samu mashi haske. Yaya?
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون.
Mai girma da ɗaukaka ya ce alam tara, shin baka gani ba, annallaha, lallai Allah, yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi, halittar da ke cikin sammai da ƙasa suna tasbihu ga Allah, wa ɗairu safat, tsuntsaye za ka ga sun yi sahu-sahu suna bauta ma Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kullum qad alima salatahu, Allah Maɗaukakin sarki ya ce dukkansu Allah ya san sallolinsu, wa tasbihahu, da kuma tasbihunsu da suke wa Allah. Ya ce wallahu alimun bima yaf'aluna, Allah masani ne game da abin da suke aikatawa. Walillahi.
ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير.
Ya ce walillahi mulku samawati wal ardi, ga Allah mulkin sammai da ƙasa yake. Ya ce wa ilallahi masir, ga Allah makoma bayi take. Yaya?
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يولف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصير.
Allah saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce alam tara, shin baka gani ba, annallaha, lallai Allah, yuzji sahaban, shi ke tafiyar da gizagizai, summa yu'allifu bainahu, sannan Allah ya haɗa tsakanin su gizagizan, summa yaj'aluhu rukaman, sannan ya sanya su gizagizan wani kan wani. Sai Allah ya ce fatara lawaduka, kana ganin ruwa, ya kurju, yana fitowa, min kilalihi, daga sasannin gilgiji, wai nazzilu minas sama'i, Allah na sabkawa daga sama, min jibalin, wato daga duwatsu, fiha min baradin, wanda a cikinsu akwai sanyi, fa yusibu bihi may yasha'u, sai Allah ya samar da wanda yake so da wannan duwatsu, wanda Hausa ke ce ma'aradu, wa yasrifuhu an may yasha'u, sai Allah ya kauda shi gabarin wanda yake so. Ya kadu sana barqihi, Allah madaukakin sarki sai sana barqihi, hasken walƙiyarsa, ya kadu ya zahabu bil absar, yana kusa ya tafiyar da magannan mutane. Yuqallibu Allahu al-laila wan nahar, Allah yana jujjuya dare da wuni. Inna fi zalika, lalle cikin wancan, la'ibratan, akwai abun lura, liulil absar, ga ma'abuta lura. Allah ka samu daga cikin su. Yaya?
والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع.
Gaskiya.
يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Allah saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in, Allah shine ya halicci dukkan dabbobi da ruwa. Kaji, Allah shine ya halicci dukkan dabbobi daga ruwa. Sai ya ce fa minhum, daga cikin dabbobin, mayyamshi ala badnihi, akwai wanda ke tafiya akan cikin shi, kamar maciji da sauran halittu zaka ga da ciki suke tafiya babu ƙafafuwa. Allah ya ce wa minhum mayyamshi ala rijlaini, daga cikin dabbobin akwai mai tafiya akan ƙafafuwa guda biyu kamar mutane kenan da sauran halitta. Allah ya ce wa minhum mayyamshi ala arba'in, daga cikin dabbobin akwai mai tafiya akan ƙafafuwa guda huɗu. Allah ya ce ya khaluqullahu ma yasha, wa Allah yana halitta abin da yake so. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan komai. Sai ya ce
لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce laqad, haqiqa, anzalna ayatin mubayyanat, Allah ya ce haqiqa mun sabkar da ayoyi wato bayyanannu. Sai Allah ya ce wallahu yahdi man yasha, wa Allah yana shiryar da wanda yake so, Ila siratin mustaqim, zuwa ga titi mai kakke. Allah ka shiryar da mu. Gaba ya ce:
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Allah ya ce wa yaquluna amanna billahi, munafukai sun ce mun ba da gaskiya da Allah, wa bir rasuli, kuma mun ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ada'ana, kuma mun yi biyayya ga dokokin Allah. Summa yatawalla fariqun minhum, sannan sai wata jama'a daga cikinsu suke juyawa min ba'da zalika, bayan waccan magana da suka yi. Allah ya ce wa ma ulaika bil mu'minina, waɗancan dama ba masu imani ba ne. Yaya?
وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق إذا فريق منهم مشركون.
Ya ce wa idza du'u ila Allah wa rasulihi, lokacin da aka kira su zuwa ga Allah da manzansa. Me yasa aka kira su ga Allah da annabi? Li yahkuma bainahum, dan shi annabin ya hukunci tsakaninsu. Idza fariqun minhum mu'riduna, lokacin wata jama'a daga cikin su bijirewa suke, in an ce annabi na kiransu ba su zuwa. Yace:
وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين.
Kaji da yake munafukai ne, wa iya kullahumul haqu, idan ya kasance suke da haƙƙi suna son annabi ya hidda masa haƙƙinsu, domin sun san annabi bai zalunci, ya tu ilaihi, sai su je ga annabi muz'inina, suna gaggawa. Yaya?
أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye su ya ce a fi qulubihim maradun, shin a cikin zukatansu akwai munafurci? Allah ce amir tabu, koko suna shakka ne da dokokin Allah? Am yakhafuna, koko suna jin tsoro ne ayyahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, kada Allah da annabi su ha'ince su? Bal a'a, ula'ika humuz zalimuna, su ne dai azzalimai, Allah da annabi ba su zalunci. To yaya?
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce inna ma kawai kana qaulal muminina, Allah ya ce kawai zancen masu imani iza du'u ilallahi wa rasulihi, idan aka kira su ga Allah da annabi, li yahkuma bainahum, dan shi annabi ya hukunci tsakaninsu, ay yaqulu, suna cewa sami'na, mun ji, wa ata'ana, kuma mun bi. Allah madaukakin sarki ya ce wa ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne za su samu babban rabo. Allah ka samu daga cikin su.
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Allah saka da alkhairi, Allah ji kan mahaifa. Allah ya ce wa mai yudi Allah wa rasulahu, wanda duke yin biyayya ga Allah da manzon Allah, wa yakhsha Allah, yake jin tsoron Allah, wa yattaqihi, kuma yake tsara dokokin Allah. Allah ya ce fa ulaika humul faizuna, waɗancan su ne za su samu babban rabo. Allah ka samu.